Yanzu Bashir, in banda abinka, wani irin ɗumi ƙasa ta ɗauka? Da ka ce min yanzu ƙasa tana ƙara saiti ne, to da in ce alhamdulillah. Da ka faɗi yanzu ana ƙara samun nasara a hidimar tsaro, sai in ce alhamdulillah. Amma dai ka zo ka ce wai ƙasa ta ɗauki ɗumi, to akan me? Ka gane, ai ba wani sabon abu akan wannan jari hujjar. Ba wanda bata ma hasada ba. Duk wani wanda ya samu dama a arewa, ko wani ta goma shi, ko wata daraja, ko wani mukami, wanda ta ga mutumin nan ana ganin girman shi, ana ganin darajar shi, dole sai ta masa hasada, sai ta bata shi. Da kanka za ka iya lissafawa da kanka daga wa'inda ta ma Bafarawa, ta ma Atiku, dukansu har sai da bayan ta ce barayi ne. Ka gane? To kuma wa za ka yi magana da shi? Saboda haka kar wani ta da hankalin shi akan wai magana wai Naja ta ce me aka ta Naja take ko Naja ko Naja. Ka gane? Babu ni wannan ko tunanin ta bana yi akan wannan sabon. Saboda haka in zaki bata, in kina tunanin ki bata me aka cewa Nuhu Ribadu ne, to Nuhu Ribadu Allah ne yake kare shi. Duk wanda yake tsammani ya faɗa da Nuhu Ribadu, da yake Allah ya san mai gaskiya, kuma shi ne shi zuciyar shi ɗaya yake zaune da kowa, haka Allah ya kawo shi akan wannan mukamin ma. Duk yadda za a yi, Allah ne ya kawo shi. Shi ma Bola Tinubu Allah ya kawo shi, ana so ba a so. Saboda haka wannan ba sabon abu ba ne. Ita wannan duk lokacin da wani ya samu wata daraja, ita tana ɗaya daga cikin manya-manyan 'yan hassadar mutanen arewa. Kuma ke ba ki da wata tarihi, ba ki da wani abu wanda kika ma mutanen arewa, ba ki da wata daraja, ba ki da mutunci. Saboda mutuncin naki, duk wanda ke zuwa za ki zo ki ce za ki goya shi yanzu, kin mai wulakanci, kin ce bai iya ba, kin ce barawo ne, kin ce ba haka ya kamata yi ba. To waye zai saurare ki?
Ganin cewa a baya an san ita da alaƙa da ke mai ƙarfi tsakaninta da shi malam ɗin, ba ka ganin wasu za su ce watakila yanzu ku bai kamata ku ma shiga cikin sha'anin ba, kamata ya koma gefe ku zuba musu ido?
To kai yanzu Bashir, ba don alaƙa ba ma, ba don shi Malam Nuhun yana duba arewa ba, kuma yana duba Najeriya, yana duba kuma shi girman da Allah ya bashi, ai da yanzu ba wani labarin ake ba. Ai dan yana duba shi ga girman da Allah ya bashi, shi kuma gashi yanda yake a arewa, kamar Allah ya ɗora mai wani nauyi na mutanen arewa gaba ɗaya. Saboda haka babu wannan, me aka ce, babu wannan maganar. Mu ɗin ma da muka yi magana, duk wanda ka sani me aka ce yana magana, an ce kada ma kowa ya kula wannan matar, a barta ta yi soki burutsunta, daman ta saba yi, kuma za ta faɗa abin da za ta faɗa. Da maganar wannan da maganar sha girgirbau duk ɗaya, da maganar wayar mai aka ce wata najadu ko najadu ne ko mai aka ce ko wace ce wata yar jari hujja, da maganar ta da maganar sha girgir, wallahi gara sha girgir ba kila kai dariya.
Ka ce Cani ya makale a banɗaki, to kuma dai ga Cani an ga yadda ya halarci babban taron baje koli da aka yi a jamhuriyar Nijar. Ba ka ganin za a ce watakila lokaci yayi da za ka miƙa wuya ka janye duk kalaman da kai a kansa?
Wai me aka ce, an ce mahaukaci baka duka, ce ka tuna min. Ai yanzu maganar Cani da me aka ce da muka turara masa hayaki, muka mai hayaki, shine ya tara mutane a cikin wata stadium, sai ya kulle, ya zaga ya ce me aka ce a daura ko ina, a zo a zauna a yi taro. Saboda haka wannan ba zai nuna wai me aka ce da ba a yi magana ba. Tun fa da aka yi shekara ɗaya fa, shekara ɗaya fa da wajen wata 6 fa yana ban ɗaki a kulle. Tun fa da ya shiga bai ƙara bai taɓa fitowa ba. Yanzu wannan mutumin ina zai kai ku? Ina zai nemo muku wani abu? Ina zai je a sanin ko a sa hannu don a zo a taimaka mutanen Nijar, ko don a taimaki Nijar, ko harkar noma, ko harkar ilimi, ko harkar asibiti? Saboda duk mutanen Nijar suna da buƙatar wannan, suna da buƙatar wannan noman zamani, harkar likitanci, harkar education. Amma mutumin nan ka shiga ɗaki ka kulle, ka cika ni shugaban ƙasa, in ban da mai da ƙasa baya da cin amana da cin zarafi, ya za a yi wa mutum ya zo ya goyi mai aka ya kalli Cani ita shi ne shugaban ƙasa? Soja ka shiga ban ɗaki kai wata 6, kai wata 9, kai wata 12, wai kana ciki. Ni wallahi babban mamaki na da hayyan sojojin ba su riƙe sun mai ɗan banzan duka ba. Ai reni ne wannan. Kana shugaban ƙasa ka ce wai kana tsoro. In kai shugaban ƙasa ne, shi soja idan ya ce nan nan, in ya ce can can. Amma ka zo ka ninke mutane, ka yi kidnapping shugaban ƙasa, ka ce wai kana shugaban ƙasa. Shugaban ƙasar nan yana nan fa, yana nan a zaune, kuma da izinin Allah, Allah zai fito da Bazoum, kuma mutanen Nijar za su ji daɗi. Mutanen Nijar wa'inda aka yi kidnapping yanzu ba sa iya magana, ku yi haƙuri, mun san ba za ku iya magana ba. Amma da izinin Allah yanzu an kusa zuwa inda za a fito wannan kidnapping sai ya fito ya ba da haƙuri, sai ya ba mutanen Najeriya da Nijar haƙuri. Kuma cutar da Nijar da kake yi, mutanen da ake kashewa a Nijar, sojojin da ake kasa da kashewa, da mutanen da yunwa ke kasarawa yanzu, wallahi tallahi sai Allah ya tambaye ka wannan. Wallahi summa tallahi, kana zuwa lahira wallahi jikinka zai gaya maka magana. Wallahi tallahi ba za mu yafe ba. A gaya wa mutanen Nijar, A gaya wa mutanen Nijar na tsatsu masu hankali, a gaya wa mutanen Bazoum, a gaya wa mutanen arewacin Najeriya, a gaya wa mutanen Kwatano na gefe mai aka ce makotan Nijar. Sauƙi, ilhama, mutunci ya kusa sauka. Kuma su saurari waƙa ta biyu wadda na mata take da "Baƙin mazambaci, rago matsoraci". Tana nan za ta fito da izinin Allah daga yau zuwa gobe zan saka muku ita, saboda idan mutumin nan ba hayaki aka mai sosai ba, kaga yanzu an masa hayaki ya fara fitowa. Tunda an fara mai hayaki ya fara fitowa, to mu aka ce a juri kai kare, a juri kai kare kasuwa, wata dole za a zo da kuɗin shi. Tunda an fara hayaki yanzu Cani ya fara fitowa, wai wai wai, sai gashi a filin taro ya daga hannu. Eh, to wa ka daga hannu? Kayi wata 9 a kulle, kayi wata 12 a kulle, ka cutar da ƙasa, ka mai da ƙasa baya, ka mai da ilimi baya, ka mai da harkar lafiya baya, ka mai da harkar noma baya. Da abin da ka sani Bazoum ya kawo don ya taimaka mutanen Nijar, ka karye tsarin. Ka zo ka ce wai kai tsarin ka, ka zo ka ɗauki sojoji, nagartattun sojoji waɗanda ba sa tsoron kowane soja 'yan Nijar, ka zo ka ce wai su zo su shigo cikin gari. Ba haka, dole sai mun gaya ma gaskiya wallahi, ko ka sauka ko kuma mun dinga faɗin albarkacin bakinmu, mutane su fahimci me ake nufi da kidnapper da waye Cani da kuma mai irin halinka duk inda yake, abin da ya shi ke koma masa. Na gode.